Masu kallo, barkamu da wani lokaci, ina kwanan ku, barkamu da kasancewa a cikin shirin nishaɗi tare da Nisan Ɗan Iya a cikin shirin Ina Kwana. Kamar yadda aka saba, shirin nishaɗi shirin ne wanda ke hira da mawaƙa masu fikira a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood da kuma sauran gurare. To a yau ma kamar kullum muna tare da ɗaya daga cikin wato fasaha ko in ce mutane masu hikima ta waƙa, a Sarki Oji. Sarki, shirin nishaɗi na maka barka da zuwa.
Ina wa masu saurare barka da warhaka, da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya.
Eh, ka san nan kallo da saurare ne.
Masu kallo, masu saurare.
Yawwa. To barka da zuwa. To Sarki, ya aka yi, wace irin waƙa ma kake yi ta farko tukunna?
Eh to, gaskiya waƙar soyayya nake.
Waƙar soyayya, baka so ka ce nanaye kenan ko?
To, amma kira mu da nanaye ai ba aka fara ba mu da mu
a ji Allah. Yawa, to Sarki, ya aka ka faɗa ka shiga waƙa? Dama can a mawaƙinka kake ko a'a daga baya ka tsinduma ka ciki ko a'a gadar waƙa kai?
A'a, babu gada.
Dai.
Gaskiya waƙa na fara ta ne, in ce ko in ce ita ce kamar zaɓina da take ɗan kamar ya riga ya zamana kawai irin like ina jin kawai abin a raina kamar zan iya yi ne.
Na gane.
Saboda tana burge ni ita kanta waƙa. Mai yawan sauraron waƙa ne. Kamar da a farko ma ni ba waƙar Hausa nake ji ba.
To ta wace suwa?
Kamar shekarun
Ta China kake ji ko ta suwa?
Na fi sauraron waƙoƙi irin na Turawa haka, kamar irin waƙoƙin music haka.
Gambarar Turawa kenan.
Yauwa, waƙar Turawa da su music haka. Sai kuma daga baya sai na tsinduma kan cikin waƙar Hausa kuma nake yin ta ni da kaina.
Masha Allah. To wani abu ne ya ja hankalinka daga wancan ɓangaren ka da kana jin na Turawa, yanzu kuma ka dawo kake jin namu na kake kirkira ma kuma ka rera waƙa tamu ta Hausa?
Eh to, gaskiya akwai abin da ya ja hankali na, dan ni da farko idan ma kai ni a lokacin da nake jin waƙoƙi irin wannan na Turawa ko music, ni ina ganin kamar duk wanda ya zauna ji waƙar Hausa ba ina mai ganin ɗan daudu ɗan daudu ko kuma dai haka wanda ma bai san me yake ba.
Eh, kawai dan me zan ji waƙar Hausa?
Eh, waƙar Hausa kawai ni ina ga kamar irin ba level ɗin namiji ba ne, kamar mata da ƴan daudu ko kuma haka mutane da wanda suka abin nan suna tsaya suna jin waƙar Hausa. Ina kamar a matsayin namiji haka matashi kamar ni, kamar ɓata lokaci na wajensa ko wani abu makamancin haka. Shi ne sa ina ga waƙa ta farko ma da na rubuta. Waƙa ce kamar
Nufi na abin da son ji, me ya hankalinka ka sauka daga wannan ƙadamin naka na da ka dawo wannan?
Eh to, abin da ya ji hankali na gaskiya, yare na ne kishi.
Na Hausa?
Eh, na Hausa kenan, yare na ne Hausa ne kishi. Saboda dalili, ka san duk abin da kake so kake sa a ranka, za ka ringa bibiyar shi. So tari ka rinka bibiyar irin wanda suka yi nisa a cikin abin, ka ga wani su waye ne su, sannan kuma me suka cimma. To abin da ya ji hankali na, na rinka dan bibiya musamman ire-iren wanda nake jin waƙoƙin su, wasu kamar misali irin su Olamide haka, su ire-iren da aka wani mawaƙan da Yarabawa.
Mawaƙi ne bai rabe kudancin Najeriya.
To za ka rinka, akwai wani Adekunle da nake dan bibiyar sa, sai in ga mutum in zai waƙar music din ma sai ya misa ya sa da yarensa, harshen sa.
Haka ne.
Shine abin da ya saka da ni akan ni ma in ce ai yare na yana da asali fiye da wasu yaruka ma da yawa da ake waƙoƙin da su. To don haka ni ma na koma asalin kan yare na, ce bari in yi kishin yare na. Sannan kuma na san da cewa ko ba komai, ita shi yare na alfahari da ni a matsayin na Bahaushe, gwara in yi amfani da harshe na Hausa. Shine abin da ya dawo daga wannan ɓangaren zuwa yare na Hausa kenan.
Kai ne kake rubutawa ka rera ko a'a rubuta maka ake ka rera?
Eh, ni nake rubuta waƙoƙina, ni kuma nake rera kayana.
Gaskiya ne. To da wace waƙa ka fara?
Waƙar da na fara, akwai waƙar da na rubuta kamar yadda na gaya da harshen Turanci, ita na so in fara. Sai kuma daga baya da na canza abin zuwa Hausa, sai na abin da juya ta zuwa Saƙon So.
Saƙon So sunan waƙar farko da Sarki Oji ya fara yi.
Eh, Saƙon So Sunan
To ban sani ba ko masu za ka ɗan rera wa masu kallo su ga su ji ya daga bakinka, misali gayanta Saƙon So ya take.
Daga zuciyata saƙon so na miƙa miki, duk da na sani faɗin duniya ni ke kaɗai na nuna. Assalam sallama ki amsa mun, gare ki sallama na fari. Amsa ki amshi saƙon so inai miki fatan kairi. Buɗe zuciyar ki saƙo na riƙo za na miƙa miki.
Wannan ita ce.
Eh.
To amma wannan kamar Sako kake tura wata masoyiyarka?
Eh, saƙo. Masoyiya.
Misali, zuwa kai aka kasa ka, ko ka a wani abu, ko wani hali na mata aka nuna maka, ko a gani aka yi wani zai fi ka iya sa hula ya ƙwace maka?
Eh to, gaskiya babu wannan, kawai dai.
Ka san me yasa na tambaye ka haka? Saboda na san waƙa yawanci a mawaƙi za su yi rigima da wanda yake so, sai zo ya waƙa. Za ta faranta masa, sai zo ya waƙa. Za ka cinye mai kuɗi, sai zo ya waƙa.
Haka ne.
Kai ba wani abu ne ya faru ba, kawai haka kawai?
Wala babu wani abin da ya faru gaskiya, ba ko ɗaya. Kawai ra'ayi ne naga cewa ya kamata in rubuta wannan waƙar, kawai in tura kamar irin ni ma dai ina soyayyar dai, ba ce ban yi ba, ina yi. Sannan kuma nake ganin kamar ita ma saƙo ne haka wanda zan iya miƙa, zan iya tura kawai haka misali. Dama abin kamar da na ga yana ra'ayina, to na fara sai na fara da rubutun wannan saƙon so ɗin, kuma har na rera ta ma yanzu haka tana kan YouTube.
To misali, daga fara waƙa ka zuwa yanzu, ka yi fitar da misali kundi za a ce ko album ko wani abu?
Gaskiya na fitar da kundi. Akwai kundi da na album na farko da na yi shi, so gaskiya ban samu na fitar da shi ba.
Yana nan dai.
Saboda a'a, matsala ma aka samu, gaba ɗaya ne cancelling ɗin shi baki ɗaya.
Me matsalar?
Matsalar da aka samu shine bayan already album ɗin na gama cover ɗin shi complete. So gaskiya ni ina son a duk abin da zan yi, musamman ɓangaren nan, ina son gyara al'amura na, zai zama na yi aiki mai quality wanda kowa zai ji.
Na gane.
Sannan kuma na aiki, bayan na gama shi, nakan miƙa wa irin musamman wanda su masana harkar, wanda suka ɗan girme mu a harkar, in zauna da shi in shawara. A wanda Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Aminu S Bono.
Director.
Shi ne ya fara ma hana ni cire wannan album din, saboda dalili aikin bai quality ba kamar yadda ya kamata gaskiya.
Eh, na gane.
Saboda na kai na kira shi, mun je da shi, mun zauna da shi, ya ce in nuna mai ayyukan nan, na nuna mana, tura muka tun muna hanya ma muna motarsa muka fara ji, muka zo na sibika, sai ke cewa ta ai wannan gaba ɗaya aikin nan lo yayi quality sa yayi karanci, kamar bai kamata a ce wannan zaka shi director ne. Ya ce daga mun dasa wannan aikin kyamara mun fara aiki, bare ba mu abin da muke so ba.
Gaskiya ne.
Don haka a lokacin ma ya yi mun umarni, ko in ce ba ni shawara kan canza producer na, ko in ce makiɗi, zuwa inda ya fi quality.
Na gane.
Ta lokacin sai na ƙara inganta aiki na, ya ce min gaba ɗaya wannan aikin fasa shi ko kuma in sabanta shi.
To waƙa ɗaya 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 ɗaya, kana tunanin kai guda nawa?
Waƙa ɗaya ɗaya ɗaya, gaskiya na yi waƙoƙi aƙalla za su iya kai 25 zuwa 30.
Masha Allah. To misali, shigowa cikin wannan al'amari na waƙa, an samu wani, akwai ƙalubale da aka fuskanta?
Eh, akwai ƙalubale. Ƙalubale kan gaskiya akwai shi, amma ƙalubale kasan ya danganta fanni fanni.
Ai ƙalubale, an ce ƙalubale, ban bambance ba. Misali, akwai wani misali wata gaba da aka zo aka ɗan yi tinja tinja, tunda duk wanda zai je wani guri kafin a yi nasara akan ɗan samu wani abu na hayya hayya.
Gaskiya akwai ƙalubale, musamman a, amma ƙalubalen da ya fi zama ƙalubale wanda mu ɗauke shi a matsayin ƙalubale a masana'antar kanta gaba ɗaya, kamar mu ce a misali wanda yake kasan duk inda ƙalubale yake ƙalubale ne, amma kuma shi ƙalubale na abin na mu ce mabiya da sauran masu sauraron ka, wannan ba za a kira shi a matsayin ƙalubale, saboda da yawa majority ma ga gyara suke baka. Amma kalubalen da yake cin tuwo a ƙwarya shine wanda yau wani abokan aiki shine kalubalen da yake cin tuwo a ƙwarya gaskiya.
Kamar misali, zaka iya rairaye kalubalen, kamar meye kalubalen misali?
Kalubalen namu, eh to gaskiya kalubalen mu da yake ci mana tuwo a ƙwarya shine gaskiya majority mutanen namu, mu da muke cikin rukunin muke aikin su, yawanci akan dan samun matsala, ko in ce wani sai ga wani ya fushi da wani, ko kuma wani abu makamancin haka, ko kuma kai mutum yanzu haka sai ka yi waƙar, akwai group wanda an yi adding ɗinka na mawaƙa da sauransu, wanda ka ɗan so ka cire aikin ka, za ka ɗan yi sharing haka, ko kuma in ce za ka yi tagging ɗin mutum ka yi posting, to masu reposting ɗin ba su da yawa.
Gaskiya ne.
Wanda kana son duk wanda kai tagging ɗin shi Ya posting, ya reposting ɗinka, sai ga babu masu reposting da yawa.
ya post. Gaskiya ne. Shine kalubalen.
Shine da gaskiya kalubalen da ya fi cin tuwo a ƙwarya.
To sarki, Da me ka zo wa Muhasa? Wace waƙa ce ka zo wa Muhasa da masu kallo za su kalla?
Eh, akwai waƙa sosai ma.
Da su wace waƙa ce?
Akwai Lissafi Na.
To me kiran da za ka yi wa duk mai son shigo harkar waƙa a taƙaice, ba mu da lokaci?
A taƙaice, kiran da zai yi duk mai shiga, in mai son shigo harkar waƙa, gaskiya waƙa sana'a ce, amma kuma ya kama wata sana'a daban, musamman ƙanana na ƙasa da mu.
Na gane. Kai yanzu kana wasu sana'a ne?
Na'am, ina sana'a sosai.
Wace sana'a?
Ina sana'a, ina Ina harkar, ina sana'ar waya, sai da waya.
Masha Allah, to masha Allah. To masu kallo, da wannan muka kawo ƙarshen wannan ɓangare na shirin nishaɗi a cikin shirin Ina Kwana. A madadin Nisan Dan Iya da baƙonmu Sarki Oji da kuma a shugabannin wannan gida da wanda suka ɗauki sautin da suka sace, muke cewa mu wani cikin ƙoshin lafiya.